Wa rahmatullah, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So Allah ya ƙara wuce mana gaba baki da ya samu dace. Bari mu samu mu je mu yi ainihin bridging na wato ZK Era. Duba da yanzu suna ba da airdrop, za mu zo kuma bidiyon wato yacce ake claim na airdrop. Akwai airdrop kusan guda huɗu wanda aka saki akan ZK Era, kuma bayan nan yanzu sun yi ainihin buɗe portal na ainihin yin bridging. So zai zo mana cikin sauƙi insha Allah. So Allah ya ba mu sa'a, wuce mana gaba insha Allah. Masha Allah, ta buɗe. Yanzu abin da za ka yi, the first thing abin da za ka yi shine za ka zo ka yi shiga cikin browser ɗinka, sai ka yi pasting ɗin link ɗin da zan ajiye shi a cikin group. Misali za ka zo nan kan sama, sai ka goge wannan, sai ka yi pasting ɗin ainihin layer swap, sai ka bar shi kamar haka, ta ka sa mai kifi saboda ya tafi da wuri. So bari ya buɗe mana. So in ya buɗe mana, the next thing abin da za ka yi, so sai ka dawo kan wallet ɗinka nan. Ka dawo kan wallet ɗinka, sai ka ɗauko wallet address ɗinka na mainnet na ZK. Misali gashi nan ZK Era mainnet, sai in ɗauko wallet address na nan, gashi nan nan, sai in kwafe shi, zan taɓa saman nan, ina taɓa saman na kwafe shi kenan. To sai in canja, sai in koma Arbitrum ɗina. So gashi nan na koma Arbitrum ɗina, sai in koma kan browser ɗina still. So sai in koma kan browser ɗina. So gashi nan muna kan nan. So at least sai ka zo ka canja nan inda aka ce source, sai ka taɓa source ɗin nan, sai ka zaɓi Arbitrum 1, gashi nan a farko, sai ka taɓa shi. Sai ka zo nan destination, sai ka taɓa shi ZK Era, gashi nan nan, sai ka sa shi. So sai ka zo nan inda aka ce you receive, sai ka zo ka taɓa nan inda aka ce wallet address, gashi nan, sai kai paste ɗin wallet address ɗinka nan, sai kai select. So gashi nan ka yi selecting, sai ka zo ka sa minimum ɗin abin da za ka yi swapping a nan. So that is how is it. Bari mu zo mu sa minimum abin da za mu yi swapping, misali 0.3. So gashi nan. To sai mu danna swap, sai ka taɓa kai swapping, gashi nan confirm. Idan nan bai buɗe ba, "I am the owner of the address", sai ka danna shi "Yes, I am the owner of the address", sai ka danna confirm. So gashi nan deposit address, sai ka danna send. So gashi nan, sai mu danna connect, sai mu danna send. Insufficient fund. So bari mu ƙara dawowa. Bayan kayi kamar haka, abin da yake faruwa, na sa abin da yawa ne, 0.0 misali 1 a nan, bari sa shi a nan haka, misali 1 da na sa shi da yawa ne shi sa. Sai in danna swap, sai in danna confirm. So sai in danna send. So gashi nan yanzu zai tafi insha Allah. So bari mu confirm. So gashi nan yana tafiya insha Allah. So haka za ka bi, gashi nan swap completely. So sai mu dawo kan wallet ɗinmu, sai mu dawo kan wallet ɗinmu. Misali gashi nan muka duba, gashi nan ya tafi. So bari mu dawo kan ZK Era ɗina mu gani. No, ba testnet ba, bari mu dawo kan mainnet ZK Era. ZK Era mainnet. So.
So gashi nan kun ga ya sauka, gashi nan 16 USDT. So wannan shine insha Allah. Idan za ka ƙara yin swapping za ka taɓa dai. Haka za ka yi ka je kai swapping insha Allah.